Sauti na ɗaya, bayani kan ilimin halaye da yake zo muku daga cibiyarmu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Ilimin halaye ko ilimin akhlaq ilimi ne da yake bincike kan sifofi kyawawa da sifofi munana da mutum ya kamata ya siffanta da su ko yake siffantuwa da su bisa zaɓinsa, da yadda zai salladu kan tasarrufofinsa da makamancin wannan. Hali wata ɗabi'a ce ta mutum da ta zamanta masa al'ada wacce ta zama masa jiki. Malamai da yawa a littattafan luga sun yi bayanin wannan kalma ta hali, kamar misali a Karbul Mawarid, Mu'jam Maqayis Luga, Alkamusul Mahid, juz'i na 3, babin qaf, fasalin ha, Mu'jam Wasit, juz'i na 1, babul ha, Misbahul Munir. Mutunci, ɗabi'a, ta'ada, hali da sauran sifofi sun zo da wannan ma'ana a cikin waɗannan littattafai da ma'anar halaye. Amma istilahinsa Muhammadin Naraki ya kawo shi a Jami'ar Sa'adat, juz'i na 1, shafi na 4 zuwa na 9, da faɗaɗawa sosai kan cewa ilimi ne da yadda za a siffanta da sifofi kyawawa da yadda za a nisanci sifofi munana. Amma ilimin falsafar akhlaq, wato hikimar halaye, shi kuma yana bincike ne kan ma'aunin meye kyau, meye muni, da kuma cewa jimlolin akhlaq labari ne ko insha'i, jimla khabariya ce ko insha'iya, sannan kuma mutlak ne ko nisbi, wato kyakkyawa kyakkyawa ne a kodayaushe ko wani lokaci na iya zama mummuna. Idan haka ne na farko ne ya zama mutlak, idan na biyu ne ya zama nisbi. Sannan shin akhlaq suna nuna hakikanin zahirin gaskiyar abubuwa ko a'a, kawai ana sawwara su ne ana la'akari da su? Wato shin waƙi ne su ko ba waƙi ba, wato real ne ko ba reality ba? To dinin wannan bahasosi ne da suka shafi hikimar halaye da ya kamata mu fara da shi kafin mu shiga halaye mu ji mai Ahlul Bait suka faɗa game da halaye. Littattafai masu yawa ne suka yi bayani kan sifofi masu daraja na ɗan adam da kima, wanda yake sifofi ne na Ubangiji da ya so bayan su siffanta da su. Mutum shine halifan Ubangiji a bayan ƙasa, kuma mai neman kamala ne, kuma an halicce shi yana neman ci gaba da kamala a kodayaushe. Wayannan sifofin kamala sun hada da ilimi, iko da ƙarfi, rayuwa da ado da sauransu. Amma babbar ƙofar samuwa zuwa wannan kamala shine ya kasance bawan Ubangiji. Sai Ubangiji ya zama Ar-Rahman mai rahama, sai shi ya zama Abdulrahman, bawan mai rahama. Sai zamanto ya zamanto rahama ga duniyar talikai. Sai zama Allah Al-Habib, shi kuma ya zama bawan Habib. Sai ya sanya soyayya da ƙauna da jinƙai da tausayi a cikin duniyar ɗan adam. Mutum halitta ne wanda yake an sanya mishi son alheri, kuma baya gurɓacewa sai idan ya shiga wani hali daban wanda zai zamanto ya lalata shi, kamar abokai wanda yake ba na Garba, ko an halicce shi a cikin gari wanda yake gari ne mai sabo wanda yake ba na Garba. A duk lokacin da ayyuka biyu suka matse shi, ɗaya na alheri ɗaya na sharri, to yakan zaɓi alheri ne da'iman, sai dai idan ya kasance ya faɗa cikin mummunar tarbiyyar da muka yi nuni zuwa gare ta, ta gado ko kuma ta tasirantuwa da wani addini gurɓatacce.
Ko wasu jama'a gurɓatattu. Ilimin halaye da kuma hikimar halaye wani lamari ne wanda yake da daɗe. Idan mun duba tarihin falsafa, juz'i na 1, shafi na 295 zuwa 298, Muhammad Ali Furugi, da littattafai daban-daban, ya yi nuni da abubuwa da yawa da suka zo daga Aflaton da Arasto da sauran masu hikima kan hikimar halaye, cewa shin hikimar halaye neman rabauta ne da dacewa, ko kuwa neman narkewa ne a cikin sifofi wanda suke na Ubangiji Subhanahu Ta'ala, ta yadda bawa zai kamantu da ayyukan Ubangiji a cikin ayyukansa, ta yadda zai zamanto mai rahama da jin kai, mai tausayi, ko kuwa samun daidaito ne da tsaka-tsaki tsakanin ayyuka guda biyu, ba shishigi da wuce gona da iri, ba kuma takaitawa, ba ifrati ba tafrit. Mu duba littattafai daban-daban kamar tarihin falsafar halaye na yammacin duniya, shafi na 465, da kuma Akhlaq Nicomachus na Arasto, shafi na 16, 18, 34, 35 har zuwa na 52. Falsafar yammacin duniya ta gangaro har zuwa Middle Age, falsafar makarantu na addini. Hakanan ta gangaro har zuwa lokacin Epicurean da Rawaqiyun a makarantun Iskandariya, har zuwa lokacin haihuwar Manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi. Rubuce-rubuce da yawa sun nuna hikimar kyawun halaye. Mu duba Yusuf Karam a cikin Tarihin Falsafar Eurobiya fil Asr Wasit, shafi na 194 zuwa na 198. Za mu ga yayi nuni da wannan matsala mai muhimmanci dangane da akhlaq a gun irin su Thomas Aquinas, wanda suka zo a wannan lokuta na ƙarni matsakaici na yammacin duniya. Hakanan za mu samu a maganganun malaman sabuwar falsafa ta yammacin duniya irin su Descartes, Malebranche, Spinoza da Leibniz, wanda yake malaman falsafa ne na yammacin duniya, su ma har ila yau suna ganin wajabcin hankali wajen idrakin kyawun halaye da sallamawa umarnin Ubangiji. Suna ganin kyawun halaye sun ta'allaka da ayyukan mutane na irada, masu irada, wato na zaɓi na nufin kansu, da kuma sallamawa Ubangiji Subhanahu Ta'ala, matuƙar lamarin bai kai zuwa ga lallai zai faɗar da mutum, zai jefa shi cikin wani hali wanda yake na fitar hankali mummuna ba. Don haka Descartes yana ganin cewa dole ne a sallamawa yarda Ubangiji har zuwa ƙarshen rayuwa, kuma ba zai yi ba mutum ya bar wannan sallamawa matuƙar bai ci karo da abin da yake mai matuƙar muni gare shi ba. Na'am, Malebranche a cikinsu yana ganin mutum yana da zaɓi a ayyukansa shi ma, amma duk ayyukan mutum yana jingina su da Ubangiji ne. Yana ganin iradan mutum tana ƙarƙashin iradar Ubangiji. Ya ce mutum da'iman yana neman amfaninsa da jin daɗinsa ne, amma taimakon Ubangiji zai sa shi ya fahimci alheri da amfaninsa. Wannan ana samun shi ne gun Allah da shauƙi zuwa ga Ubangiji. Sai dai Spinoza yana ganin cewa dukkan wani al'amari har ila yana gun Ubangiji, kuma babu wani abu da zai iya rusa abin da ya kaddara. Kuma idan mun bi iradarsa, za mu kai zuwa ga rayuwa ta arzuta da rabauta, za mu kauce dukkan abin da yake na rashin yarda da zogi na rayuwa. Hakanan Leibniz yana ganin Tafiyan mu cikin kyawun halaye da neman kamalar Ubangiji shi ne zai kai mu zuwa ga mafi ƙololuwar kamala. Wannan yana nuna mana cewa hatta a falsafar yammacin duniya na da da na yanzu, lallai ci gaba yana cikin kyawun halaye da siffantuwa da siffofin Ubangiji. Littattafai masu yawa sun yi bayani kan wannan matsaloli da muka yi nuni da su na falsafa ta hawan halaye a yammacin duniya, sabuwar zamani nasu. Ana iya duba Sayar Hikimat da Orofa, shafi na 146 zuwa 147, Siyar Hikimat da Orofa, shafi na 177, Yusuf Karam, Tarihin Falsafatul Hadisa, shafi na 103 zuwa 104, Tarihi Falsafi Akhlaqi Gar, shafi na 405, Tarihin Falsafatul Hadisa, shafi na 108 zuwa 115. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.